بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايا هكا أنقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna muna wannan lokaci mai tarin albarka. Yau muna 20 da nawa? A? 26. A? Muna 26 ga watan Jumada Ula, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yayi daidai insha Allah ta'ala ga 10 ga watan 12 miladiya shekara 2023 in ya inganta. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine darasinmu na 12 insha Allah a cikin wannan littafi mai suna Sifatu Salatun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, siffar sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam min at-takbir ila taslim, tun daga kabbara harama har zuwa sallama, ka annaka taraha, kamar kana ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Taken karatun namu shine karatun hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka ɗaya zama lahiya ga musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da kuma fassara daidai da kuma aiki da daidai. Satin da ya wuce muna bayani inda malam yake ce muna anniya. Malam ya ce sai saki lamba ƙasa, ya ce wa niyya, abin da ake ce ma niyya hiya alƙasd, shine kai nihin za ka yin abu. Ya ce fa yahdurul musalli fi zihnihi zati salatun wa ma yajibu ta'arud lahu min sifatiha ka zahariya wal ghardiyya wa ghayruha. Malam ya ce niyya, abin da ake ce ma niyya shine mutun ya ruhata, kai nihin zaka aikata abu. Yace mutun zai sa akan shi zai yin sallah kaza, to daga ya zo da ya sha niyyar yayi ta a cikin kanshi, ba a buƙatar ya furta niyya ya ce Allahumma inni nawaitu kaza nawaitu kaza. Malam ya ce zai ƙudurta niyya ne tare da mi, tare da kabbarin shi. Ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, malam ya ce annabi ya kasance ya ƙuli yana cewa innamal a'malu binniyat, ai kowane aiki bai tabbata sai da niyya, wa inna likulli imri'in ma nawa, kuma kowane mutum yana samun sakamakon aikin shi ne daga abin da ya niyyata lokacin da za a aikin. Shi yasa ai dogon hadisin sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce masahabban shi, man kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi Fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Sai ce kuma man kanat hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atan yankihuha, sai ce fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Annabi ya ce to duk wanda ya kasance zai hijira ne daga Makka zuwa Madina dan taimakon addinin Allah da sunna annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai wannan sakamakon shi shine yana wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yace amma wanda ya kasance zai yi hijira ne dan kasuwanci, ko zai yi hijira ne daga Makka zuwa Madina dan ya je ya armi wata, annabi ya ce to shi sakamakon hijirar shi daga abin da ya nawaita. Akwai wata bazawara ko wata budurwa da kake so, ta yi hijira ta daga Makka ta je Madina, sai ka ce kai ma bar kai hijira. Alhali ba ka yi hijira ba ne saboda addini, ka hijira ne saboda ka arme ta. To kai duk ladar da ake ba masu hijira ba kada. Muna fahimta? Ka ji an ce ai kasuwar kaza Madina tana ci, sai ka ce to tunda ina wannan kasuwai bari ni in hijira daga Makka in je Madina dan in samu kasuwa in samu kuɗi. To kai ma duk alkhairan da Allah yake ba muhajiruna banda kai. Amma a zahiri kayi niyya ko kayi hijira, amma Allah ne kaɗai ya san da wace niyya ce kai hijirarka. To shi yasa ƴan uwa, ita niyya nan ita ce za ta taimaka mana kan ayyukanmu na yau da gobe. Muna fahimta? Shi yasa innamal a'malu binniyat, duk abin da za ka yi to kai niyya dan Allah. Annabi ya ce ka san fa sakamakon aikinka shine abin da kai niyya da shi. Wanda hadisi ya zo na annan Muhammad, hadisin Abu Hurairah yake cewa annan Muhammad sallam ya ce wanda yana ba da labarin hadisin yana faɗuwa yana suma. Daga ya ce annabi ya ce, sai sahabin nan ya zube. Kan zai ya ce mutane guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala zai mahisabi ranar tashin kiyama. Ya ce na daga cikinsa akwai masu kuɗi, akwai malumai, akwai jarumai masu mulki. Daga ya ce mutum zai rera karatun alƙur'ani, mutum zai yi ta wa'azi, ya karanto ayoyi, ya karanto hadisai, amma ba da Allah ya yi ba. Sai Allah ya ce kayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce na, ya ce Allah na karanta littafinka, na karanta hadisanka, na yi wa'azi. Sai Allah ya ce eh kayi danwa? Ya ce Allah na yi dan kai. Allah ya ce ka zamta, kayi ƙarya, kayi ne dan a ce kai ka iya, dan haka ta yi wutar jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi ya ce mutum zai rinka ciyar da dukiyar shi. Allah ya ce ka ciyar da dukiya, ka yi taimaki al'umma, ka yi danwa? Ya ce Allah na yi dan kai. Allah ya ce ƙarya kake, ka yi ne dan a ce kai mai taimako ne. Don haka sakamakonka ka yi dan a ce kai mai taimako ne, ai an gayi ba ka da lada wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Da mai jarumi wanda ke yawo yana ɗaga kalmar Allah, yana jihadi, amma kuma sai ya zama na jihadin nashi ba da Allah ya bi, shi ma wannan bai da sakamako. To Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu iko duk abin da za mu yi na ibada mu kyautata niyya, ya zama na zami ne tsakaninmu da Allah, zami ne muna masu neman sakamako wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya ba da labarin wasu bayan shi inda suke cewa inna ma nut'imukum liwajhillah, muna ciyar da ku dan mi? Dan neman yarda Allah. Mi suka ce? La nuridu minkum jaza'an, ba mu san sakamakon komi daga wurinku, wala shukura, kai mu ko godiya ba mu buƙata daga wurinku. Kaji duk sadakar da aka yi da Allah baka buƙatar sai an gode, balle ka jira sakamako. Amma sai ka je yana cewa ni na mawana kaza, su wani na musu kaza, ko godiya ba wanda ya muni. Kai yanzu wani in ɗa ne ya kamata a ce ya mance, ba da Allah ya yi ba. Wanda ya da Allah yana jiran godiya, ko ba haka nan ba? Me kake jira kai? Allah ya amsa kawai. Suka ce la nuridu minkum jaza'an, ba mu san sakamakon komi daga wurinku, wala shukura, kai mu hatta godiya ma ba mu buƙata daga wurinku. Muna fahimta yan uwa? Kun ga wannan wani ma'auni ne na auna aiki ha. Mutum zai yin taimako sai ka je na cewa ai su wani butulci gare su, ya aka yi ce nan na musu kaza, ko su zo su same ni su yi mun godiya. Ba da Allah ya yi ba kenan, da a yi mishi godiya ne. Duk wanda ya abu da Allah bai buƙatar sai ka gode mishi. Kai hasali bayan Allah na kware suna abu ma ba su so a gane su suka yi. Mu ha yanzu wani in ya tashi taimakon zai sai ya bari kana tsakiyar mutane, gabas, yamma, kudu, arewa, sai ya hiddo ya ce ma amshi. Saboda mi?
Saboda a gane wai shi mai taimako ne. La haula wala quwwata. To kaga ya asara wannan taimakon nashi. To ƴan uwa, niyya abu ne wanda yake mai muhimmanci. Shi yasa annabi ya ce kowa yana samun sakamakon aikin shi ne dangance da mi da abin da ya nawaita. Mala ya ce wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim wa gairuhuma da wa'ansunsu su suka rawaito wannan hadisi. Yace wa huwa mukharrajun fil irwa. Mala Albani ya ce na rawaito na yi takhrijin wannan hadisin a cikin littafi na Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith manar sabil, hadisi na 22. Sai malam ya ce at-takbir shine kabbara. Yace summa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annan Muhammad sallam ya kasance yastaftihu salat bi qawlihi Allahu akbar, Allahu akbar. Annabi yana buɗe sallar shi da cewa Allahu akbar. Ah, malam ya ce wa amara bi zalika musii salatu. Haka annabi sai ya ma wannan mai bata sallar shi umarni, yake cewa kai ka saurara, in za ka buɗe sallah ka buɗe sallah da Allahu akbar, kama taqaddama. Mala ya ce kamar yadda wannan bayani ya gabata, wa qawluhu wa qala lahu, har yake ce mishi mai ga lamba nan ƙasa ya saki. Sai ya ce wannan hadisi Imam Muslim da Ibn Majah su suka rawaito wannan hadisin. Sai malam ya ce wa fil hadith, a cikin wannan hadisi isharatun ila annahu lam yakun yastaftuha bi nahwi qawlihi nawaitu an usalli kaza kaza. Malam ya ce a cikin wannan hadisi ishara ce na cewa annabi bai buɗe sallah da Allahumma inni nawaitu salatu kaza fi kaza fi kaza fi kaza. Kaji da mi annabi yake buɗe sallah shine Allahu akbar. Yace bal haza min al bid'i ittifaqan. Yace wannan yana ɗaya daga cikin bid'a ittifaqan, duk malaman duniya sun yarda bid'a ne. Sai ya ce wa inna ma ikhtalafu fi annaha hasanatun aw sayyi'a. Sai dai inda suka yi saɓani, wai sun ce wannan bid'a mai kyau ce ko mara kyau. Akwai bid'a mai kyau? Menene dalili? Masha Allah, malam ya ce wa nahnu naqulu, mu kuma Ahlus sunna muna cewa inna kulla bid'atun fil ibadati dalala, duk wata bid'a cikin ibada bata ce. Yace li umumi qawlihi, malam ya dalili? Yace saboda hada annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kullu bid'atun dalala, dukkan bid'a bata ce, wa kullu dalalatin finnar, dukkan bata kuma ba inda take kai mutum sai wutar jahannama. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu. To yanzu mutum nawa ne zai sallah bai ce Allahumma inni nawaitu salatu kaza nawaitu salatu kaza ba? Wani zai iya rasa sallah ma saboda nawaitu nawaitun nan. Kaji shi annabi kawai kabbara yake yayi sallah. Wani in ya zo sai Allahu akbar, Allahumma inni nawaitu, lima yana ruku'i. Duk sai ya zano wannan abubuwan sannan ya ai da mun mahiyanci bayani suke yi shi. To wannan ba karatun annabi ba ne ba. Karatun annabi shine za a buɗe sallah ne kawai da kabbara harama, niyya tana cikin zuciya ba a bayyana ta. Wannan abun bid'a ne, ita kuma bid'a dukkan taɓata ce. Ba wani wanda ya isa ya ce akwai bid'a mai kyau a addini, saboda annabi Muhammad sallam ya ce kullu bid'atun dalala, dukkan taɓata ce. To ba wani ɗan siyasa na malamai da zai cewa akwai mai kyau. In ya ce akwai mai kyau, shi ma wahayi ake mishi kenan, shi ma ya koma annabi. Ko bum sani ba in ɗan ahmadiyya ne, in shi ne cikamakon annabawan, ko sai ce shi wancan wahayin da aka ma annaba an soke, amma su yanzu shi yanzu wahayin da aka mishi akwai bid'a mai kyau. Sai mu ce to ja ire-iren naka ku tai ku bid'a mai kyau. Mu karata annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ishe mu. Haka ake so duk musulmi ya tsaya. Kakka yarda wani ya kago ma da wata cuwa-cuwa ga addu'a yanka kaza ka ce Allahumma inni nawaitu zubu, in jini ya kawo ka ce Allahu akbar. Ina nan karatu yake? Duka babu shi. Malam ya ce innahu Lallai annabi sallam yana cewa, yana ce ma wannan mai bata sallah, ka sani la tatimmu salatu li ahadin minan nasi hatta yatawadda. Sallar ɗayan ku ba za ta taɓa cika ba har sai yayi arwalla, fa yada'u alwudu'a mawadi'ahu, sannan yayi arwalla yadda aka ce, yadda aka karantar da arwalla yayi ta, thumma yaqulu, sannan ya ce Allahu akbar. Yayi mi kenan? Ya buɗe sallah da kabbara harama. To nan kuma kabbaran ma mutane da ya su iya ba. Wani zaka ji yana cewa Allahu akbaru, Allahu akbaru, wannan sabo yake yi kawai. Wani cewa yake Allah ba a ja shi ma. A tambaya yake, shin wai Allah na ma mai girma ne?
Kamar gurin kiran sallah ba gurin kiran sallah.
A
Gurin kiran sallah ko.
ban gane ba.
Kamar gurin kiran sallah ba sun ta ko gurin kiran sallah.
Duka shi Allahu akbar bai da ja'a. Sarkin Makka ya taba tsige wani ladani kan jan da yake yayi yawa, har inda ba a jaja yake saboda daɗin mai kuro da yake ji. Wani kiran sallah in ka ji ka ce ba ma kiran sallah ba ne ake yi, sai zuwa can ka ji wani abu yayi. Kuma a yi magana su ce sunna ce. Subhanallah. Ko ba haka nan ba ne ba? Yadda ka sa an danne mai wuta sai zuwa can. To sannan kaji wani yana cewa, wani cewa ma yake yi Allah mai bayan ganguna, wani cewa yake Allah mai katan kai. Wani da gaske ya ake ana cewa Allahu akbar. Ita kafin in ba a yi mata fataha tana da sukun ne. Wani cewa yake aka yake cewa, wannan kuskure ne. Kuma ba ka jan shi ma kamar yadda muka ce, ka ce a kana tambayawa kenan. Kamar mai kiran sallah ne sai ya zo yana cewa a shahadu Allah ilaha illallah, cewa ke wai jama'a kun shaida ba abun bauta, wai jama'a kun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Tambaya yake, shakka yake, wai ko ba abun bauta da gaskiya, a shahadu, shin wai kun shaida ma ku anna muhammadar rasulullah. Ba a janan ashhadu yake, ba a shahadu ba. Shi yasa kaga mahi yawanci ladanan da suke kiran sallah, in ka samu ladani 100 bai wuce biyu ko uku ba wanda suka je aka koya musu kiran sallah. Wani ladanin da ka amshi sallah bai iya gane lokacin azhar ko lokacin la'asar. Wani ladan ya kwara kiran sallah aka zo, kai lahiya lokaci bai bace, abin da na ji an kira ai ba ni na hali kiran ba. Kaji shi ya ji an kira. Mutane da yawa ba su gane lokacin azhar ya shigo. Yanzu in ka auna azhar, in ka kai azhar trezor fa ka jata. In ka kai azhar trezor ka jata. Ka je ka diba ka ga wani lokaci ne lokacin azhar ke fara yatawa. Za ka ga 12 da ɗan mintuka deja har lokacin azhar yayi. Ai mun gane da ake gane rana ta yi zawali ko? To wallahi yanzu in ka zo lokacin tarazar za ka ga rana hatta kusa ma kai ka, inuwarka hatta kusa kai tsawonka. To wani lokaci ne zaɓaɓɓen lokacin sallah azhar? Daga inuwarka ta hita koya ne lokacin azhar ya shigo. To uwa uba masu kai ta habbi da wani abu. Ƙarfe 3 ko ta dai lalace. A annan Muhammad sallam cewa yi aikin da ya kowanne shine as-salat fi awwali waqtiha, shine kai sallah a farkon lokaci. Wannan uwayen namu da ke gargajiya suna bani mamaki, suke koya mana a Akhdari gashi nan lokacin sallah, amma kuma waya aka yi ba su aiki da karatunsu. Ko muku gane ba, Akhdari gashi nan fa ko to amma ya aka yi su ba su aiki da karatu.
Wa alaikum salam.
Wasu malaman da gargajiya nan wallahi ba su da cikin ba su da.
A da yawa. Ai a nan yankinmu daga ka kai Izziya ka zama alƙali. Ka zama malami, duk wata fatawa ko sai Abubakar sun kasa kukun warware ta. Masu ƙoƙari ne suke kaiwa su yi jawahir iqlim, su yi askari, su yi wane, su yi wane, su yi wane ne. Amma da ka kai Izziya ai ka kai Sidratul muntaha. Ka zama babban malami. Yanzu idan ka yi Izziya ana magana ɗalibai su shigo ka ma shigo ciki. Yau Izziya maganganun mutane ne fa. Daga Ahalari har zuwa Risala ka shigo Iziye maganganun mutane ne. Wurare kaɗan kaɗan ne ake jawo ayoyi da hadisai, ko ba haka nan ba ne ba? Ka ɗauki mai Akhdari, awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihi imanihi, in an ce mai dalili da kake cewa har ko abin da ya wajaba kan baligi ya inganta imani shi, aya ce ko hadisi? Sai ka ce mai Akhdari ya ce, mai Akhdari annabi ne? A ai yayi magana ko? To Imam Abu Hanifa ya ce bai halitta ba ga musulmi, bai halitta ga mutum ba ma ya ɗauko ya ce mu malamai mun ce bai san inda muka ɗauko ba. Shi yasa sai kai ta jaya da mutum ka ce mai annabi ya ce, sai ka yana cewa to amma malam wane ya ce, kana mai annabi yana wani ƙato ya ce. Kaga shi da ƴan Ahmadiyya ai babu bambanci, su ma wani ƙaton ne suke bauta ma, sun bi san ransu ko. Shi yasa ana watsi da kowace magana a kama ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ya ce lallai ku sani sallar ɗayan ku ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba za ta taɓa cika ba har sai yayi arwalla. Sannan kuma sai yayi arwallar yadda musulunci ya karantar da arwalla. To arwalla ma nan in ka kalla yadda take a littattafai daban yadda mu muke yin ta. Arwallai yadda take daban yadda mu muke yin ta daban. Yanzu misali har yanzu zaka ga mutanenmu suna arwalla suna kurkure baki. Har yanzu ko ba ku ganin su? Ba a sa ɗan yatsa.
Wasu ne sun sa ruwa cikin baki sun kaga an
Ba a sa ɗan yatsa. Ba a sa ɗan yatsa. Sannan zaka ga wani sai ya wanke nan so uku, ya wanke nan so uku. Alhali hannuwan ne aka ce ka wanke so uku. Sannan ba a tsatsafe yatsanyu wurin arwalla a karin wanke hannu na farko, sai an zo wurin wanke hannu na wurin. Ka ɗauki siffatul wudu na Dr. Fahad, ka karanta ka ga siffa arwala annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaka ga mutum sai ya kurkure baki so uku sannan ya shaƙa hanci so uku, shi ma ba a rabawa. Zaka ga mutum in ya shahwa kai sai ya sake iban ruwa wa tajdidul ma'a lahuma, in ji mai Ishimawi ko, sai ya sabunta, duka ba a sabuntawa. Kuma ba sunna ba ne ka riƙe arwalla guda ya zama na kullun ita za kai. Arwalla annabi iri-iri ce, caccakudawa ake yi. Shi yasa aiki aiki ne. To sai ka yi arwalla yadda annabi ya karantar da ita. Sun mai ƙuli, sannan ka ce in ka zo sallah ka buɗe sallah ka da Allahu akbar. A?
Alwala mutum yana iya wanke so guda guda. Kuma an jima kuma kana iya wanke so biyu.
Za ka iya yin so guda guda, za ka iya yin so biyu biyu, za ka iya yin so uku uku, kuma za ka iya cakuɗawa. Nan ka wanke so ɗaya, nan ka wanke so biyu, can ka wanke so uku, za ka iya cakuɗawa. Ka ɗauki Tuhfatul Ahwazi na Sheikh Mubarak Kori, duka ya kawo wannan. A can niyya ma na ce in muka zo za mu yi wani bayani kan jami'ikan nan da ake yi, mai falilla ya bi mai nafila, mai azahar ya bi mai isha'i, mai asuba ya bi mai magariba, haka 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 haka. Duka wannan ya inganta. Mai ƙasaru zai iya, mai wanda mazaunin gida zai iya bin mai ƙasar, mai ƙasar zai iya bin wanda yake zaune cikin gida. Mutum zai iya zawa masallaci ana isha'i, kai ka zo ka bi su da niyyar magariba.
Ai shine malamai suke ce mai ikhtilafun niyya ko bambancin niyya. Yanzu nan za mu zuwa mu yi azhar, wani shi kuma yanzu sai ya ce la'asar ce zai yi misali. Yanzu kamar wani cikin mataha, wani sai ya tsaya nan ya yi sallah azhar, ko da ya zo kuma sai ga za a yi azhar sai ya ce shi bari ya yi la'asar tunda cikin balaguro yake. Mu azhar za mu yi sai ya bi mu yi la'asar, sallar shi ta yi. In ka zo masallaci ana sallar isha'i za ka iya bin suka yi sallar magariba. Duka wannan ai mun ɗan taɓa shi satin da ya wuce ko? Da mun ce yau za mu magana ga shi har mun zo wurin mun wuce. Kamar mu gane muhimmancin niyya, wanda malamai suka tattauna, shin wai niyyar liman tana da alaƙa da tamamu? Sallar liman da niyyar shi suna da alaƙa da namamu? A? Suna da alaƙa ko ba su da? Niyyar liman tana da alaƙa da tamamu? Tana da alaƙa da tasu? Ba ta da alaƙa? Haka nan ne? Tana da alaƙa, me yasa?
Sallar liman ta dace ta mamu ta.
Aha.
Shi ne alaƙar su, don tashi ta lalace tashi ta lalace.
To yanzu in liman na sallah sai ya tusa sai ya sha wani, kuma duk sallar ku ta lalace? Ah, okay. Kenan daban-daban ne. A hen sallar liman take da alaƙa da tamamu wurin biyayya in yayi su yi. Amma niyya yanzu zai iya zama liman inda ya ja sallah misali. Yanzu yana ƙasaru sai yayi niyyar ƙasarun shi misali. Kai yayi raka'a biyu, kai kuma ka bi shi ya sallame biyu kai ka tashi kai huɗu. Inda niyyar ku iri guda ce dole sai sallar da ya niyya ita zaka niyya. Haka nan ne? Ba su da alaka. Shi liman mai annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bi, an sa shi ne da ayi koyi da shi, in yayi ruku'i ku, in yayi sujada ku. Sayyidina Umar ya taba jan sallah, sai da ya sallame sallah sai ya tuno yana da jannaba, sai ya juyo ya ce ma mutane kai jama'a na ja ku sallah ina da jannaba. Da aya za mu ce sallar ku tana nan, tawa dai ce sai na saki. To yanzu da tana da alaka da tamu da tashi ai kowa sai ya sake. Muna fahimta ko? Shi yasa abin yana da sauƙi, musulunci sauƙi ke gare shi, in dai mutum bai gane mishi ba ne yana wahala kawai. Yanzu zaka ga mutum yana nafila ko sai ka shigo zaka farilla ka bi shi kawai. Kai azhar kake yi, shi nafila yake yi, kuma zaka bin shi, niyya ko ba guda bace ba. Amma kuma kun yi jam'i kai da shi kun samu ladan jam'i. Sannan duk ladan da liman ya samu ita ce kuma mu za ku samu. Da haka nan ne akwai matsala ko? Ko ba haka nan ba, wani liman in fatiha ma bai iya ba. To yaya? An samu matsala, kai ma ka gano yanzu an samu matsala ko? To. Kushu'i ba guda ba. Wani ma za ka ji yana gairul magaruri. Warar rali ya rala ku ya baro ku can. Subhanallah. To niyan nan tana da alaƙa ne da kai karan kanka sai mahaliccinka. Muna fahimta ba ta da alaƙa da kowa. Annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaka ga in ana tahiya hali na balaguro ko sallar tsoro, salatul khawf ko, zaka ga wasu sai su zo su ba annabi ayi raka'a biyu a sallame, kuma wasu su zo su ba annabi ayi raka'a biyu a sallame. To duka farilla ce yayi guda biyu. Ta farko ita ce farilla. Wa'ancan su suna farilla, shi kuma annabi yana nafila. Shi yasa cikin uwayen nan namu na gargajiya wata rana na zo ina haɗa sallah a zahar da la'asar. Na yi sallah a zahar sai wani ya bi ni. Mai ida sallah an sallame sai ya tashi ya tafi, kuma na kabata la'asar sai wani ya shigo shi ma sai ya bi.
Ashe limaman nan namu na gargajiya yana nan ya haƙu ya mutsin yi da sallah. To dama ya gan da ɗagaggen wando da gemu ga hulla ce ta ko da aka sallame, wannan wace irin sallah ce? Ina ka taba gani ayi sallah haka? Nace mi ya faru? Ba wancan ya bi ka san kuma nace ba ai ne. A ana yi, nace kware da gaske ana yi. Sai ce to shikenan shikenan. Saboda in ya ga alamun in ya tado ni nan zan watsa mai ƙasa ne, zai yi ta ruwa hadisai da ayoyi. Kenan a zamna lahiya tunda ana yi can ni na sani.
Ko an ga cikin zai sai da kai ake hankalin ka.
Eh, kware da gaske. Ai matsalar da ke da kwai sun ɗauka abin da su suka riƙe shi kaɗai ne gaskiya, duk wani wanda yake kan wani abu wanda ba nasu ba gaskiya ne, ba gaskiya ba ne ba. Ka lura, eh.
Kamar an ɗauki addini kamar irin jiya kaɗai ne fa. Musulunci kamar irin jiya kaɗai ne gargajiya da
Eh, ƙwarai da gaske haka mutane suka ɗauka kawai. Mun yanzu ka lura da 'yan gargajiya suke sallar magariba sai har duhu ma wani lokaci ya shigo. Alhali sahaba annabi suka ce za mu je mu yi sallar magariba, ka halba kibiya kana ganin ta haka ga inda ta waɗi. Amma sai ka ga ana sallar magariba yanzu 18h20, 18h15, alhali daga kadi ba 18h 18h san ka zaka nemi rana ka rasa ta. Haka nan ne. To amma hada Ahlus sunna akwai an gargajiya su ma cikin su. Kwarai da gaske. Babu ruwansu. Kamar misalin da nake yawan ba da irin sallah azhar da suka riƙe tarazar, kawai su sun sa tarazar daga nan haramun ba taɓi ba ƙari ba rage. To annan Muhammad sallam wata rana ana sallah azhar ƙarhe 2 misali ƙarhe 2:30. In akwai zahir rana annabi sai ya jinkirta sallah azhar saboda kan mutane su wahala. Su hito cikin ranan nan sai ya jinkirta ta har sai rana ta ɗan yi sanyi sannan a yi azhar. Kuma ɗan lokaci kaɗan a ta yi la'asar. To kaga in kai ka riƙe wannan kaɗai caccanzawa shi ne sunna.
Kuma a masallacin lokacin da lokacin canza.
Eh.
An canza lokaci kana fita kowa zai ce za ka kawo kayan manu shan.
Yau matsalar da ke da kwai ai ba karatu kuka saba kuna karantar da su misali. Kenan da abin da suka ko kwala ku suka ci suka buge ku daidai suke. Kwarai da gaske. Amma ku sama mutane karatun littafi. Yanzu in an zo har sai ka mama mutane, yanzu misali a ce duka nan muke sallah. Yanzu nan dan wata rana kaga an ce a zahar yanzu satin nan akwai rana mun kai azahar ƙarfe kaza zaka yi mamaki. A wani abu zai baka mamaki, kaji an ce midi taran ko ban san ko karanta za a zahar, wani abu zai baka mamaki. Saboda mi an yi karatu ko? To amma mutum fi sabilillahi yini yake yana yawo bentikatar bentikat shi amsa kuɗi kawai yake yi, ya ji ya ce ka sauya mai lokaci, shi sai ya ce ma addini ne ka sauya baki ba wai lokacin sallah ba kawai. Ko ba haka nan ba ne ba? To sai an karantar da mutane sannan a yi aiki. Ko kashi suka liƙa muku daidai suke.
Yanzu da ana tafiya ko sai ko dis ko ken ko fan. Yanzu ka ce tare zero nine tare za a ƙara a wurin tare zero kuwa za a kamar zai yi kamar yanzu asuba yana da shiga a cikin tsari za a ga a dole sai da sai za a riƙe sa'an a tare da sai.
Bismillah. Na'am. A ce dole sai ban san ka za a bi?
Sai za a kira sallah kamar yana shi ne ko bai sai misali sai muke da application ya ce a sai da an rage abubuwan da ake ce sai dai bai sai ko ba a sai dai kamar a kira.
Eh. Dan me?
Kamar misali mutane.
Yo ai magana da muke kenan mutane ba karatu suke yi ba. Ko ba haka nan ba ne? Ba yiwuwa ka tarbi mutum cikin gari ka gaya mai wata magana ya ɗauka. Akwai magana da yanzu nan wurin na sha maganganu ne yanzu in fada nake zamna ya zani in yi su. Ko ba haka nan ba ne ba? Kai yanzu ka je ka iske mutane suna zamna cin fada ka ce ai sallah a zuhar in ma ana iya yin ta ƙarfe 12 da 'yan mintuttuka ce kai Ustaz anya yau baka sha wani abu ba ko? Ko ba haka nan ba ne ba? To amma yanzu in an buɗe littafi ka hita da kanka ka auna ka ga ga lokacin ranar ta hito kana shakka kai wannan magana. To mutanen da ba su da alaka da karatu kenan dan sun yi wani abu daidai suke su yi.
To daman mi kake tsammani ya hito daga bakin jahili wanda bai karatu in ba wawanci ba da sakarci? Haka nan ne. To mutumin da ke karatu ha, me kake tsammani ya hito daga bakin shi in ba ilimi ba? Muna fahimta? To dole sai an karantar da mutane sannan a zo a yi aiki. Yanzu kamar misali da muka ce shari'a annabi sallar juma'a, wata rana ana yin sallar juma'a zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarhe 9, ƙarhe 10, wata rana sai a kai ta ƙarhe 3, wata rana sai a kai ta ƙarhe 2 misali. To shari'a annabi ce a sassauya in ka riƙe guda. Yanzu nan at-takbir za mu zo mu ji yadda annabi yake daga hannu. In annabi Muhammad sallam ya daga hannun shi yana sauyawa, to kai kullun in kace kai haka Allahu akbar, kullun Allahu akbar za kai, ka saba mu sunna. Sunna ita ce annabi yau yayi wanga haka cicanzawa yake, to kai ma ka rinka sassauyawa. Muna fahimta? In ka riƙe guda, yanzu duk da wani yayi wannan ba irin naka ba, za ka ga kamar ya zo da sabon abu ne. Haka nan ne. To yanzu in kana yin duka ukun ba an yi kai waye ba, duk inda ka ga wani yayi ɗaya cikin ukun nan, ka san shi ma sunnan ce ya bi.
Shi da dai na nan gwargwadon lokaci na lokaci. Yanzu wani ana ya ce a ce dole sai ko su kaza sai ya zama addini ne haka nan.
Ƙwarai da gaske.
Kowa ko ina dole sai haka nan. In ka ga wani wuri yanzu an sa 22, 22 da 32 haka za a ce a bai ba.
Ƙwarai da gaske.
Kenan yanzu kuke wani lokaci ya kamata mutum ya canza. Mutane ko sai shi.
Aha, to amma ka gane ha, ba ko ina za ka sauya ba, da akwai inda in ka sauya kashi za a liƙa ma. To kawai ka yanzu ka je masallacin uwa nan namu da kakanni muka ce daga yau sallah ƙarhe 2, ƙarhe 12 za mu yi ta da minti 25 ko da minti 30.
Wala, wala, wani kita ba an gwamnati kashe ka ba wani wannan tawa ba ka kita.
A yawwa, saboda mi su ba kan wannan ba suke. Wallahi ha unguwar sai ka bari in kai wasa. Haka nan ne. To amma yanzu in ka zo yanzu misali masallaci ne kuna karatu. To jama'a yanzu lokacin azhar ga lokacin da yake shigowa. Kenan saboda mu samu lada da alkhairai da annabi ya ce ai sallah farkon lokaci, mun sa sallah azhar lokaci kaza. Shikenan. Ko ba haka nan ba? Yanzu su sun yi mamaki za su ga ma ka dace da sunna ko? To su hawa an can. Ni shi yasa nace abin na bani mamaki kansu. Su ke koya mana karatun kuma sai kaga su suna saba ma karatun. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Mala ya ce wannan hadisi Imamu Tabarani ya rawaito shi da isnadi ingantacce. Malam ya ce wa kana ya kula annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa miftahu salat at-tuhur. Abu na farko da ke buɗe sallah shine zamana mutum yana da tsarki. Shine mi ya zamana kana da, in kana da janaba kana da tsarki, in baka da arwala ka je ka yi mi kai arwala. In an ce tsarki dai duka nau'ika abubuwan sun shigo ciki har zuwa arwala. Yace wa tahrimuha at-takbir, abubuwan da suke haramta duk abubuwan da aka halitta ma kai wajen sallah, to kana yin kabbara har ma sun zama haramun gare ka. Yace wa tahliluha at-taslim, kuma abubuwan da ke halitta ma wannan abubuwan su ne mi sallama. Misali yanzu da kai kabbara harama hira ta kare, haramun ce gare ka. Haka nan ne in aka sallame halak ce ko? Shine ai wa tahrimuha at-takbir, da kace Allahu akbar to an haramta ma duk sauran abubuwa. Wa tahliluha at-taslim, kuma ana halitta masu shine sai in kai sallama. Muna fahimta yan uwa? Shine ai can ƙasa sai malam ya saki lamba ko sai ya ce ai wa tahrimuha ma harama Allahu minha min al-af'al. Yace wa kaza at-tahliluha, ai at-tahlil ma ahalla kharijuha min al-af'al wal murad bit tahrim. Muna fahimta? Ai ga su ne ya ce abubuwan da ake nihi haramun shine abubuwan da suke halittaccen wurin amma cikin sallah haramun ne. Muna fahimta? Yanzu kai kira mutum halaka ne aiko, to amma cikin sallah ha ya zama haramun, amma in ka sallame zaka iya ya zama halak. To shine abin da mala yake ni. Mala ya ce Abu Dawud da Tirmizi da Hakim wa ya ce rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wa Hakim wa sahahu wa wafaqahu Az-Zahabi. Yace wa huwa mukharrajan fil Irwa.
Mala ya ce Abu Dawud da Tirmizi da Hakim su suka, Hakim ya inganta hadisin, kuma Imam Zahabi ya yi mishi muwafaka, ya ce shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin, ya yi takhrijin shi a cikin Irwa, hadisi na 301 daidai. Malam ya ce wa kana yarfa'u sautuhu bitakbir hatta yusmi'a man khalfahu. Annan Muhammad sallam yana daga sautin shi wurin kabbara har ya ji yadda wanda ke bayan shi. Liman kenan. Liman in ya zo kabbara yana Allahu akbar, ya daga sauti da kyau yadda wanda ke bayan shi za su ji. Haka annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, kamar yadda Imam Ahmad da Hakim suka rawaito wannan hadisi, kuma Hakim sai inganta shi, Zahabi kuma yayi mishi muwafaqa kan wannan. Malam ya ce wa kana idza marid, lokacin da annabi sallam ya kasance iya rishin lahiya, rafa Abubakar sautuhu yuballighu an-nas takbiruhu. In annabi Muhammad sallam ya rishin lahiya, Abubakar shi ke ɗaga murya bayan annabi don ya isarwa da mutane kabbara annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kun ji inda aka samo ladanci, ai zakaranci afwan, ba ladanci ba. Dan ladanci shine kiran sallah da tada iqama. To shi wannan shine ake ce ma zakaranci. Abinda liman ya gayi kai ma ka maimaita. To nan ne asali. In annabi bai da lahiya, sai in annabi yayi kabara saboda sautin shi bai shi yadda duk mutanen da ke baya, sai Abubakar ya daga muryar shi saboda mutanen da ke baya su ma su ji. Malam ya ce wannan hadisi Imamun Nasa'i shi ya rawaito shi. Yace wa kana yaqulu, annabi Muhammad sallam ya kasance yana cewa idza qala al-imamu Allahu akbar, in liman ya ce Allahu akbar, faqulu Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. Can kun ji in ba annabi bai da lahiya, Abubakar yana daga sautin shi dan ya ji yadda mutane. Nan kuma annabi ya ce in liman ya ce Allahu akbar, shine in liman ya ce Allahu akbar, kuma ku ce Allahu akbar. Muna fahimta? In liman yayi kabbara, kai ma kai kabbara ka tahi. Wannan Imamul Ahmad da Baihaqi su suka rawaito shi da isnadi ingantacce. To yanzu ya halitta wani ya rinka daga murya kuma bayan liman da sunan zai ji yadda mutane? Bai halitta ba, sai dai in sautin liman bai kai ba. To yanzu Allah ya kawo mu zamanin da ke da kwai loudspeaker ko, daga liman ya makala ya Allahu akbar kowa na ji.
Sai dai su ba yi abin da
Yau shegantaka ce mana, shegantaka ce kawai. Liman shi ke dare ya amshi mikoro. Wai sai ka ji ladan saboda karambani, wai ladan yana a daidaita sahu, kai da kai ma jira kake a daidaita ma naka karin ce ma mutane su daidaita sahu. Aikin liman ne.
Wani iyaye wani kadar da shi cewa abin da suka ce yau da malaman karatun su akwai matsala ce da wanda suke malaman.
Eh. Yawwa.
Sai kuma a samu lokacin gaba ɗaya kuma na jama'a za su riƙa kabbara misali.
A wannan ba daidai ba ne ba. Kowa zai yin kabbara ne yadda zai wadatar da kanshi. Ba ka ɗaga murya cikin sallah haka cuta mana kusa da kai. Mutum guda ko da wutar ta ɗauke, in akwai jama'a to shi ne zai ɗaga murya don ya ji yadda mutanen nan da ke baya. Amma duka wannan mutanen namu da suke wai da sunan ladanci ba daidai ba ne, ba shari'a annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bace suke bi. Kawai suna bin san ransu ne, suna ba abin da suka ga an taso ana yi. Amma asali wannan aikin liman ne, ba aikin kowa ba ne ba. Muna fahimta? To ya halitta mutumin da ke jin sauti ya bi sallah? Yanzu kamar matan da ke cikin gida, Ko kuma sai ka ce tunda dai garin hata can wurin, ai sifika tana kai mun, bari in bi jam'i daga nan, ya halitta ko?
Gaskiya wannan tambaya ce mai kyau. Na ga ana yi.
Wani na ji ya ce an tambayi wani malami, wai ya halitta ka kamo tele kaga ana sallah sai ka bi su jami'i? Ya ce mishi eh, ya halitta in sahun ya kawo ƙofar gidan ubanka. In sahun ya keto tun daga Saudiya ya kawo ƙofar gidanku sai ka bi. To in ba shegantaka ba ka bi tele. Bai halitta ka bi sautin liman kaɗai, dole sai in kana kallon liman ko kana kallon wanda ke kallon liman. Sabida me? Za a iya ya mucewa cikin sallah baka sai ina aka tahi ba. Haka nan ne za a iya yin kufir, ya za kai?
Ke da suna ce ta kai.
A an yi raka'a biyu da kai, za a raka'a uku sai aka ɗauke wuta, kuma ba ka ganin mai ganin liman, ya za ka yi? Ba liman kake bi ba. To ai asali tun harko ba kan daidai kake ba, shine matsalar, tun harko ba kan daidai kake ba. Sai ka ji mata wai suna bin masallaci da ke kusa da su suna bin shi sallah, wannan ba daidai ba ne. Ki hito ki bi jam'i in so kike ki bi kawai. Ai ya halitta mata su tayi masallaci su yi jam'i da su ko, amma ba su haɗa ka haɗa da ka haɗa ba, suna can baya. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Za ka ga da yawa ana yin wannan. Shi kuma cikin ga sunan littafin nan ya usunna ko na ɗan Fodiyo, cewa ya duk mutumin ma da ke sallah, in liman ya yi kabbara bai bin kabbara liman sai ya jira ladan ya ce sallar shi ma ta lalace babu. Za ka ga wani saboda taurin kai, musamman uwayen nan namu 'yan gargajiya, suna jin kabbarar liman wai ba su bin liman wai sai sun jira ladan yayi. Mi ya haɗa ka da ladan? Sahu ya haɗa ka da shi kawai, ku duka liman kuke bi. To, a?
Almajiran amma masu almajirai masu sauran suke gaya masu cewa an yi a shago.
Eh. Mutanen mu babu ruwansu sallar
A bakin shaguna muka tsara wannan suna. Ba almajirai ke faɗa an ɗago.
Subhanallah, ji waƙa shi dan Allah. Malam mutanen mu sai nisa. To gashi mun kawo raf'ul yadayn, daga hannuwa. Bari mu karanta shi sai mu saurara nan insha Allah. Malam ya ce wa kana yarfa'u yadayhi taratan ma'a takbir. Wani lokaci annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana daga hannuwan shi tare da kabbara. Allahu akbar. Muna fahimta? Wa taratan ba'da takbir, wani lokaci ha sai ce ba'da takbir yayi Allahu akbar sai yayi haka. Wa taratan qablahu, wani lokaci ha kahin yayi kabbara sai ya ce sai ya haka Allahu akbar. To shine malamai suke ce wannan ikhtilafu tanawwu, sabanin nau'ikan ayyukan. To kai yanzu ka riƙe guda kullun ka ce zaka shine ba shirya annabi ba. Kaji an ce wani lokaci yana haka, wani lokaci yana haka. To sunna shine ka bi da abubuwan wannan, ba ka riƙe gudan ba. Muna fahimta? Yace wannan ɗaya biyu uku, ai ga sunan duka yayi musu lamba ko? Yace wa ya rawaito na holkon? Imam al-Bukhari da Nisa'i ko? Na ɗaya da na biyu. Yace na biyu kuma Bukhari da Abu Dawud su suka rawaito shi. Malam ya ce wa kana yarfa wa kana Yarfa'uhuma mamdudat al-asabi. Annabi Muhammad sallam yana daga hannuwan shi, yaya hannuwan shi suna buɗe ba mace ba, suna tsaitsaye haka. Yace la yufarrij bainihima wa la yadhmuhuma. Annabi Muhammad sallam bai buɗe yatsayin shi haka, kuma bai mi, kuma bai dunkule hannuwan shi. Muna fahimta ya yake yi kenan? Yana yin haka, Allahu akbar, baya yin haka, kuma baya yin haka, kuma bai yi kamar yadda 'yan shi ake yi. Wani za ka ga saboda karambani haka yake Allahu akbar. Wannan ba daidai ba ne. Shirya annabi shine ka yi haka, Allahu akbar, hannuwa suna fuskanta alƙibla, kuma ya zamana yaya baka ware su ba, suna game. Wa malam wa ya rawaito wannan hadisi ya ce shi kuma Imam Abu Dawud da Ibn Khuzaima su suka rawaito wannan hadisi, kuma Hakim ya inganta shi, Zahabi ya yi mishi muwafaqa. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaj'aluhuma huzu mankibaihi. Annan Muhammad hazu mankibaihi, annan Muhammad sallam ya kasance yana saita wannan hannuwan nashi daidai kafaɗin shi. Mun fahimta, in zai sai yayi haka Allahu akbar, sai tan kafaɗu. Yace kuma wa rubbama kana yarfa'ihima hatta yuhadhi bihima ko faru azanihi. Wani lokaci kuma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana seta hannuwan shi daidai kunnuwan shi. Wani lokaci yayi haka, wani lokaci yayi haka. Kenan baka riƙe guda kuma kullun kai nan ma. Muna fahimta ko? A setan ka faɗa aka ce. A wannan yatsawan ga game su ake. Yawwa. Wannan kuma Imam Bukhari da Nasa'i da kuma Bukhari da Abu Dawud su suka rawaito wannan hadisai. A ba su ba ne muka yi bayani. Ko su ne muka yi bayani? Lamba 5 da 6 haka ne. Imam Bukhari da Nasa'i su suka rawaito na farko, na biyu kuma Bukhari da Abu Dawud. Bakin lamba 6 ne. Kenan insha Allah ta'ala sai mu saurara nan, sai zama na sati mai zawa in Allah subhanahu ta'ala ya nuna muna za mu tashi wada'u yumna ala yusra wal amru bihi. Ɗora hannun dama akan hagun da kuma ka gane cewa wannan umarni ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina ji za mu saurarawa ana abin da muka karanta na daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana. Kenan inda kwai mai tambaya ko nuni da aka yi kuskure, insha Allah ta'ala za a iya magana. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kamar ladani ne mamun da yake ba lokaci ne zai
Sai da.